أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
Wal hayatu.
To, malamin yana ɗaukar hadisan manzan Allah, dan du hadisai ne ya fitar da su ike fassarawa ɗaya bayan ɗaya. Ice wal hayatu, rayuwa kamar inda muka sani, akwai mala'ikan da ya fi shekara 100,000 tun ba duniya yake, an gane. To rayuwarsa ta farko ce, Allah shi ya ƙirƙiro shi ya ba shi farkon rayuwa kuma zai zo ƙarshensa, an gane. To amma shi Allah a irin tsarin rayuwarsa, rayuwa ce da ba ruhi ne da shi irin rai namu ba. Kai kuma mai ruhi, kai za ka rayu da shi, yana shiga jikinka, yana ɗaga kana girma har a zo gejin da kuma Allah yake so kai. To yasa ya ce shi a tsarin rayuwa ta Ubangiji ba irin ta kowa ba ce. Shi yasa ya ce rayuwar Ubangiji mai
Didduha al-maut.
kishiyar rayuwarsa mutuwa. Duk mai rai an ce mamaci ne. To amma bar da rayuwa irin ta Allah. Shi Allah alhayyu ne alqayyumu, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. An gane. Saboda haka shi rayuwar Ubangiji ba ta da farko, ba tsakiya, ba ƙarshe. An gane. Kowa Allah ita a raye, kuma Allah zai bari a raye. To ka ji irin rayuwar Allah. Kishiyar rayuwa ta kowa shine mutuwa, amma banda ta Allah. An gane. Shi Allah rayuwarsa daban ce, ba irin ta halitta ba ce. Mu ta mu ƙararriya ce, shi kuma tasa ba farko ba tsakiya bare ta zo ƙarshe. Kai kuma an san farkonka, an san tsakiyarka, an san ƙarshenka a wanda zai faru. Ƙarshenka shekara 100 da samti, dole ka bar duniya. To ka gani shine dalili. Na'am.
Wasam'u.
Sai kuma ji. Inna Allaha sami'un bil ibad. Allah ina jin bayinsa a ƙarƙashin ƙasa da ƙarƙashin duhun ruwa, da abin da ke cikin kogo na dutse ko na bishiya, da abin da ke sarari da wanda yake cikin ɗaki da ƙarƙashin ƙasa, duka Allah, an gane, yana jin su. To shine irin jin Allah. Duk inda abu ya magana, Allah ina jinsa domin yana tare da wannan abu. Kai ko iya jin mu nan iya nan ne. Yanzu ko nan Ungogo ba a jin wannan, ko ana ji? Kaga ba a ji. To ka ji dalili. Shi ko Allah ba abin da baya ganin sa, ba abin da baya jin sa a sama ko a ƙasa ko a ƙarƙashin ƙasa. Na'am.
Didduhu sam'u.
Kishiyarsa shine kurumta. A ce ga Allah an yi magana ya kaɗan bai ɗan gama ji ba, to ba zai yi ba. Shi ya ƙirƙiro ji ya sa ma, ya ƙirƙiro kurumta da bebantaka ya sa maka. Shi kuma sai ce kishiyar wannan agunsa shine kurumta. Shi Allah ba kurma ba ne, yana ji. An gane. Na'am.
Wal basaru.
Sai kuma gani. Inna Allah basirun bima ta'malun. Inna Allah basirun bil ibad. To Allah ya kawo waje daban-daban. Allah ina ganin bayansa a duk inda suke, an gane, a fili ko a ɓoye. Tunda Allah ya fi bawansa ganin kansa. Yanzu duna Allah ya fi mu ganin kanmu da kanmu. To ai kai ganin ka iya nan ne kawai, ko ba haka ba? Shi ganin da yanzu kai na ce kana ganin zuciyarka, zaka ce a'a. Ko kana ganin ta? Kana ganin hankalinka? Baka ganin sa. Kana ganin iliminka? Baka ganin sa. To shi yana gani. To ka kana da bambanci ko? Yawwa, to ka ji dalili. Na'am.
Didduhu al-ama.
Shine kishiyar gani shine ama, al'ama shine makanta. An gane. Kuma ko a mu ma kanmu ai Allah ya fitar, ba huɗu ba, ya ce na yi mai kafa, me kishiyarsa gurgu, na yi kuturu, kishiyarsa mai yatsu, na yi makaho, kishiyarsa gani, na yi kurma, kishiyarsa ji. Ko kuma ce kowanne ina son su, kuma kowanne akwai dalilin da yasa na bar shi a haka.
In Allah ka ga ya bar abu a kadandane, to akwai hikima Allah a wannan kadandane da yamma, akwai dalili. Ta ɗauro da an ba shi kafa ba kyau, shi yasa sai a bar shi a kadandanan, sai a saka mar da abin da za a saka masa. Na'am.
Wal kalam.
Sai kuma wal kalamu, zance. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya zance da Musa zance. Annan Musa ya ce inni anastu naran la'alli atikum me
بقبس أو أجد على نار هدى.
Falamma ataha nudiya ya Musa ana Allahu la ilaha illa ana. To kajin da Allah ce maku abu dini. To kaga a nan shi annan Musa wani abu aka dan nuna masa kamar kyallin wuta i gani, ashe ba wuta ba ne, sirrin zatin Allah ne. Shi yasa ya ce da matarsa Asma'u, ice inni anastu naran, na tsinkayo wuta ga ta can, la'alliya atikum bi qabas, ko zo muku da hudan garaushi, aw ajidu alan nar hudan, ko in samu wata shiriya a gun. Lalle in ba wuta bace to akwai wa'inda suke a wajen zan samu. Amma falan ma ataha, da ije mata nudiya Musa, sai Allah ya ce ya ka Musa, la ilaha illa ana, ni ne Allah nan. To kaji ba ka bauta min kaza kaza kaza. Daga nan sai aka aike shi can, tana naƙuda, nan an aike, sai ban naƙuda ya tafi aiken. To kaji yadda Allah ya masa, Allah ya sa mu dace. To yasa ake cewa Allah ya yi zance zance dawa da Annabi Musa. In ka ɗauki munajati Musa, za ka ga irin zantukan da suka yi tsakanin Allah da Musa. An gane ai. Duk da zai sun yi ne min wara'il hijab, a bayan hijabi, ba tare da Musa ina ganin Allah ba, sai dai Allah ya zantar da shi. Kuma zantarwar da Allah yake Musa ba a kunna Musa yake jin magana ba, akan fu'adihi, akan zuciyarsa Allah zai kiransa izana masa, sai i gane shi, kuma sai bai Allah amsa da baki. Kaji bazancen ba, kaji yadda ake. To kaji dalili. Eh, Allah ya sa mu dace. Na'am.
ضده الوقف.
Kishiyar shine wato bebantaka. An gane ai. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ba kurma ba ne a wancan na biyun mu, kuma ba bebe ba ne. An gane. Saboda haka wannan duk siffa ce da Allah ya bi mu bayansa a cikin mu duk yayi wa'annan. An gane. Na'am.
Wa qawluhu ta'ala qadiran.
To Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne, kamar inda na gaya muku, kauniya ba ta shiga cikin sirrin zatin Allah. In an ce kasancewar Ubangiji maɗaukakin sarki ƙadiran mai iko ne, a malaman tauhidi an ce sadda ba kasancewar shi Allah bai kasance ba kenan, babu shi kenan. Shi sa kaunu tana kasancewa akan bayin Allah ne. Ko kun fa yakuna Allah ya ba akan sai yake amfani da ita ba ko? Innama amruhu iza arada shay'an ay yaqulu lahu kun, Akan wani yake jefa ta.
فيكون.
Da ya ce zamo, sai ka rinka zamowa inda yake so ka zamo, amma shi akan kansa Allah ba a kansa take ba. An gane. Sai a ce Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne akan komai da kowa, ba wanda Allah bai da iko a kansa, babu shi. An gane. Na'am.
ضده كونه تعالى عاجزا.
Kiciyarsa kasancewar gajiyawa ta kori ga Allah. Ba wani abu da Allah ya gajiya shi. Allah baya shawara. In zai abu yake yi, in zai tsara abu tsarawa yake yi. Shi kuma Allah subhanahu wataala ba tunani yake ba, tunda ba hankali ne da shi ba. Ka gane? Eh, haka ne. Misali, ai kaga ba tunani zai ce ban a ba haka yake ba. To ai ba shi da kai. Me kai ai shi zai wannan. To shi Allah ba yi da kai, ba a kai ake sa tunani ba da to ba shi da kan bare ya tunanin. Hankali yana ka, to ba shi da wannan hankalin bare ya tunanin a cikin kan. An gane? Saboda in Allah ya ce kana da abu, to shi bai da wannan abun a tsarin tauhidi. Allah bai da wannan. An gane ai. To kaji dalili. Shi sa ake samun matsaloli tsakanin tauhidi da shari'a. Wannan bai gama fahimtar shari'a ba, tauhidi ba, shari'a ya fuskanta. To da an zo da tauhidi sai kansa irin yawo, sai ya rasa ma ina zai shiga. Na'am.
Wa qawluhu ta'ala muridan.
Kasancewa Allah Maɗaukakin sarki muridan, shi aka faɗa yanzu, inna ma amruhu iza arada, shine muridan. An gane? Allah mai nufi ne, in yi nufin yin abu sa zai ce kun zamo, fa yakunu, sai irin ka zamowa yanda Allah yake so i zamo, i zamo.
To ka ji tsarin da Allah ya riƙa na kun fa yakunu, shine kawai abin da Allah yake. Yanzu kaga inna Allah khalaqal insan, Allah ya kirkiro mutum da me? Bi ni'imati, da ni'imarsa ake cewa. Ba a cewa da duk wanda ya fassara ma sabon wannan ƙarya yake. Allah ya kirkiro ɗan adam da ni'imarsa, ba a cewa kirkiro shi da tunani ko da hankali ko da wayo, a kawai ni'ima ce ta sa ya kirkiro mutum, ya yi masa bakin da zai magana. Amma a magana sai ya sa harshe ce shine kwaɗan magana da zai rinka bugawa. Yace zan jera ma haƙora don in masa ado. Sannan akan harshen ka sai Allah ya sama ɗigo 99, kowane ɗigo ɗaya akwai ɗanɗano 99, akwai ɗigon ma da baka saka ɗanɗana shi baka ba duniya. Kuma duk abin da aka zo ma da ka taɓa sai ka ji ya baka test ɗinsa, ko ba haka ba ne? A ce dai baka taɓa ganin abu, baka taɓa cin sa ba, dan ce dan cika ji, eh wallahi. Eh, to akwai magana ɗisin da Allah ya sa maka akan harshen naka, haka Allah ya tsaro maka. Ya yi maka ido ice zaka gani da shi, an gane ai. Ya yi ma kunne ya ce za ka rinka ji da shi. Ya yi maka ƙofofin hanci ya ce za ka rinka fidda numfashi da shi, kuma zan ma gashi a ciki, zan sa ma wata kwalliya majina. Ka san kwalliya ce, amma mu ƙazanta ce. Kwalliya ce in ta zo ta haɗu da wannan ɗan wannan gashin koyaya, to duk ƙurar da ta tafi wannan gayin dama yana haka a ciki yake. Akwai guda shida, uku a nan, uku a nan. Su ba ruwansu da kan nan, ba na nan ba, na nan su ake askowa, na can ba a taɓa shi. To wannan majina a nan take tsayawa, ko mura ce ta kama ka sai su ɗan buɗa, sai ta ɗan tsafo ta ciki, to sai kai ta zuba ba, kuma su ki tosuwa. Har sai ka sha maganin da ya toshe su. To ka gane ai. To in ƙura ta shiga duk ƙarfinta iya ba ta keta wannan gashin guda shida, su tsaye da ita sai su tumbuɗo ta. Wani ma da ka faci sai ka ganta a ƙasa. To da za ta shiga can cikinka sai ta rinka toshe wata hanya wacce numfashinka zai rinka fita. To ka ji dalili. To shine na'am.
ضده كونه تعالى مكرها.
Wato kishiyar muridan nufin Allah wato shine wato tilastawa. A ce za a tilastawa Allah yi wani abu shine mukurhan. A ce abun a tilasta masa yi wani abu ne, to na ya kori ga Allah tilastawa. Wa zai sa Allah ya abu a tilas? An gane dai tilas ai. To ba a yi a tilas. Ko Annabi Muhammadu Allah ne ya zaɓe shi, da ya zaɓe sai ba shi damar maki da yawa. Damar makin da Allah ya bi annabi, to sai ta kai duk abin da Allah zai yi sai ya saka annabi a ciki. To idan Allah zai fushi ko in ya fushin, sai a rasa mai sauke Allah daga wannan fushin, sai annabi.
Sallallahu alaihi.
Shi ke sauke shi daga fushin. Dama da ya ga annabi ya tunkaro fa da sai ya ce shi kenan.
Allah ƙara lafiya.
Na sauka. Sai ya sauka daga kan fushi. Abin da ake so a yi sai a yi. To ka ji dalili. Eh, na taɓa gaya muku wata ƙissa, in jaddada muku ita. An gane ko? Sa Aba Jahal haka kawai sun tambayi annabi tsagewa wata ya zo ya tsage. Ya kira rana ta zo duniya, rana ta tafi ya ce dawo, fata ƙahaƙarat, ta da tana kuka, ta zo inda annabi yake so ta tsaya, ta tsaya. Annabi ya kiran sama ta lotso ta ƙasa ƙasa, ya kiran tauraron Surayya ta zo duniya, tauraron Surayya wacce ake ce mata Surayya, an gane eh. Ya kiran Sarfa, ai tauraruwa ce wacce ake cewa uwar ruwa, Sarfa ba? Eh, annabi duk ya kiran su ya tambaye su me dalilin da ake ce miki Surayya, ke me yasa ake ce miki Sarfa? Duk suka bayani. To duk wa'annan annabi ya yi a Maka, ya kira dutse, ya kira bishiya, an gane, ya kira duk ya yi abubuwa da yawa iri-iri, ba abin da bai ba annabi alaihi salatu wassalam. Duk wannan bai ishi kafirai ba, sai suke tunanin to ba ga wani abu da za su suka yi gungu suka zo wajen Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, suka ce kai mun rasa yadda za mu yi mu ƙure ka. Ice to ai Allah ne da ni, sama da ƙasa duka na Allah ne. To ya za ku ƙure mai Allah? Ina da Allah, Allah nawa ne, ni kuma nasa ne. To zan ƙuru? Kaga ba zai ƙuru ba. To ƙarshen mu'amala sai suka ce da shi to tun da ka ce Sama da ƙasa na Allah ne. Kalli sama, annabi ka san yawan kallonsa baya kallon sama, duk kallonsa ƙasa ne haka. Saboda an ce ya rama lahutul arshi wa huwa bi ɗaibati. Annabi Muhammadu in yi haka a Madina sai sama ta ɗaya ta tsage, har zuwa ta bakwai ta tsage, sai ya gano mala'ikun da suke al'arshin Allah. Saboda jin kunyar Allah duk in yi haka da ta fara tsagewa sai haka. Shine malam ya ce yara malakutul arshi, annabi yana ganin mala'ikun al'arshi wa huwa bi ɗaibatin, shi yana birnin Madina. Kaji abin da ya faɗa. Haka malam mai ɗaibatul garra'u ya kawo, Shek Alfazazi mai ishiriniya shi ma haka ya kawo, da sauran mai afadalis salawat shi ma haka ya kawo. Duk sun kawo wannan mai saɓani ba, suka ce wallahi annabi haka sama tsatsagewa take. To saboda yin hakan sai haka da kansa, kullun tafiyarsa a ƙasa, kullun idansa a ƙasa yake shi annabi. An gane ai. Idan annabi wannan ba shimfiɗa ba ce, to idan ya zo nan sai ya zauna a ƙasa, can a ƙasa zai zauna. Idan annabi ya ɗarsa zai zauna a shimfiɗa, sai Jibril zai ce Allah ce to wannan ba ita zaka zauna ba, za a ɗauko shimfiɗa daga sama a kama ka zauna. Shi sa annabi kawai sai ya ɗarsa a ƙasa zai zauna. Shi kuma Allah yana kallon ɗarsawa zuciyar manzo Allah. Shi sa ake ce masa sahibu tawadu, ma'abocin ladabi ga Allah. To kaji dalili. To nan kafirai me suka ce da manzo Allah? Suka ce ka ce sama da ƙasa ta Allah ce duka, to in dai sama da ƙasa ta Allah ce, muna so ka ce Allah ya ruwa ba haddari, ba girgije, ba tsawa, ba iska, ba walƙiya, kawai ruwan za mu ji zu a can kwarin abaɗai a nan. Sai dama kullum so suke su ritsa annaba a wajen gari, sai ga shi ko a dangaren kwarin Maka. Ka ce yawwa, dama aka yi muke so mu ritsa a nan. Yace wani abu aka suka ce eh, ka ce Allah sama da ƙasa ta sace, to ga abin da muke so gai. Sai ce to ku bari Jibrili zo. Suka ce a ai ba wani Jibrili da zai zo, kai kake lafazin ka, mu ba mu san Jibrilu ba, kai muka sani. Suna cikin wannan sai ga Jibrilin ya zo alayhi salatu wassalam. Sai ce Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Ai wasa suke yi, dama girgije Allah ina farar da haddari ne dan kai jika mutane kayansu a waje. Ka san shi Allah ba zalunci, sai ya naɗo ma haddari da an gana ce to kai ku ɗan da kayan ku, wallahi ga haddari na da kawai sai a ji ruwan. Annabi ce a wannan alama ce kawai, ba shi ne ruwan ba, shi wannan alama ne ku gyara kayan ku. Me yasa ko ruwa ne na farko ai ana yi, to wannan ruwan aka yi ma na farko ana cewa sauranka ya wuje gyara, alamar za a yi ma ruwan. Ka san komai na Allah a tsare yake, sai Allah ya tsaro ma rayuwarka sai ya rinka sako ma abubuwan da yake so ka gane akai. To shi ne annabi faɗi wannan. Sai Jibril ce Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Allah ce ya ji abin da suka gaya ma, za a yi ruwan ba haddari, ba girgije, ba tsawa, ba walƙiya, ba iska, ruwan za a zuba. Amma Allah ya ce ka gaya musu duk wanda yake nan, duk girman mutumin da yake maka ba zai tsira ba a wannan ruwan, sai ya zo ƙofar gidanka, nan ne mashaya. Annabi ya ce alhamdulillah, shukuran shukuran shukuran. Sai Abajar ya shukuran shukuran sama kamas ba a yi ruwa ba. Ya ce ai za a yi, ai Jibrilu ne izo mun kaji kaji, amma fa Allah ya ba da doka, ya ce duk wanda yake maka in ruwan nan ya sauko ba matsira sai an zo ƙofar gidana ko a hallaka. Sai Abaja ce za a hallaka da yawa ko ba, dan mu ba inda za mu je daga nan. Kaji abin da ya faɗa. Annabi ce to ba an tafi sai kun to. Yace ai ba inda zaka, ai bai fara ruwan ba, ka ce fara ruwan sai mu ƙyale ka tafi. Ka san dai kafircin yana nan. Can sai ga irin dan farfatsin na haka, sai a wajen ka gaba kai ba wannan muka ce ma ba, kun ga wai nuna yake ruwan ma ba irin wannan ake so ai ba. Eh, can ba sai ga ruwa ba, kwal kwal, tas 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 tas, subhanallahi. Ka ji ba? Haba, annabi ce to kuma fili suka ba shi hanya. Annabi ya sako ya taho fa, yana zuwa gida sai ga sahabbai aka ɗauko ma kaɗaiɗiyar wundiya tabarma aka shimfiɗa. Annabi ya zauna ga tasa ga ta sahabbai sun kewaye shi, yana ba su labarin abin da yake faruwa. Su kuma suna ganin ruwan mala-mala gashi na zuwa, amma sama tsit ba Walƙiyar ba girgije ba komai, ruwan ne ike wata irin zuba kamar sama take ce fa ka yi zu kawai ko ina kuma yaya. Ai kaga abun ya zama dama na azaba ne zo. Suna can su kuma ruwa fa ya kai ruwa, mutanen Makka suka farfito, katanga ta farfaɗi, dabino sai ga ruwa ya janyo dabino, sai ga dutse yana murginawa. Can su kuma suna can kafiran can suka ga ruwan fa ya kai ruwa, sai su ga dutse ya burgino ya to. Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Walid ibn Mugira suka ga ruwa ya zo cibiya, suka ce da Abaja da kasan fa yaran nan fa in yi magana gaskiya ce, wannan maganar da ya faɗa in ba a je ba za a ɗanɗana kuɗa. Sai ya ce ku je, ni ba na neman alfarma gunsa. Utubatu ce Umayyatu zo mu tafi. Suka tafi, ruwa ina jan su da ƙyar, sai ga su a ƙofar gidan Annabi. Sai ce kun fara zuwa ko? Suka sha kunu. To nan ce su tafi gida mana, ai Annabi ya ga nan ce matserar, kowa ba yana da gida ba, to su tinkari gidan su ga yadda gidan yake. Kasa suka yi kankace mai, sai ga jama'a fa ta taru ƙofar gidan Annabi. Aka ga garuwan ane shimfiɗar Annabi, ruwan bai taɓa ba.
La ilaha illallah.
Sahabbai ga su a kusa da shi, ruwan guda ɗaya bai taɓa jikinsu ba. Can ko kowa ya jike, kowa ruwan iyana. Can Abaja iga ruwa fa ya zo man nan, sai ce da Asi dan Wa'il da Shajar, dama yaransa ne, bayansa ne. Sai suka ce shugaba, kaffa daga tasa mutuwa za a yi. Sai ce to ainihin suka ce a'a, ai dai tunani. Sai ce to ku riƙe hannu, kai ka riƙe hannuna na dama, kai ka kuna ja na ina dagewa dan yi san ba da kaina na zo ba kanu ku. Kai ka taba ganin wannan? Kuma fa shugabansu ne, kai ka isa ka ja hannun shugaban ka to da shi ina za ka kai shi? Amma sai ga Abaja sun shaƙo hannunsa, ruwa yana jan su yana jansa, ana jansa. Otubati na gani sai ya taɓa Umayyatu, ya san wannan shiri ne. Suna zuwa Annabi sai ce an ƙara so, sai ce kaga ga ku gaya mas. Suka ce ai ja shi muka, ya ce eh, wai jawo shi aka yi. To sai ga Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali ina zuwa, ya ce kar ka daka ta wayannan yaran, in ka daka ta wayannan mutanen hallaka za a yi, kai kuma rahama ne, albarka ne da kai. Sadda kana yaro ƙarami na ɗauke ka garin nan na maka gaba ɗaya ba a yi ruwa ba, aka yi fari, kai muka ɗaga Allah ya ba mu ruwa. Ice da muka ce Allah dan wannan in dai yana da matsayi gunka Allah ba mu ruwa, kan mu sauko an yi ruwan, kana da matsayi a gun mai sama da ƙasa, in ji Abu Ɗalib kenan, baban Sayyidi Ali. Sai ya gaya musu haka, ya gaya wa Annabi haka. Sai ce to baba ya za a yi? Sai ce Allah za ka roƙa ya haffafa mana, ba kakka daka to ina kaga wa'annan in aka daka ta tasu har su du halaka za a yi. Sai Annabi ya koma go ɗaya yayi addu'a, yayi addu'a, sai ga Jibril alaihi salatu wassalam yana zuwa, ya ce Allah ya ce wannan ruwan fa kwana 40 za a yi rayinsa, ba inda yake ɗin nan haka zai ta zuba kwana 40. To kako ai za a ɗanɗana kuɗa. Sai Annabi ce amina, Allah ya ce wannan ruwan kwana 40 ya tsaro za a yi. Aba sai Umar ya ce ka cuce mu a baja, mun gaya ma in yi magana daidai ce hankalin su ita suka gigice. Abu Ɗalib sai ce kaga sadda aka yi ruwan yaki tsayawa, kai muka ɗaga haka na ɗaga ka, na ce Allah dan shi ka ba mu ruwa, dan shi a sauƙaƙa, to ka ce dan kai ya yafuwa. Da yake shi Abu Ɗalib duk da shi aka wancan yu allu bihi mudkana difilan wa yanhalu, an shayar, an nemi shayar ruwa da manzon Allah wa huwa difilin yana yaro, wa yanhalu an yi wannan sha da shi na farko shine wa yanhalu sha kenan. To shi sa ya ce masa sadda ba ruwa mun ɗaga ka an yi da yawa muka ce dan kai a sauƙaƙa, sai ruwan ya tsaya. To ka ce dan kai, kai ya kalli kowa a duniya, kai zai kallata. Ka ji ba inda ma'aiki yake alayhi salatu wassalam. To shine fa Annabi ya koma go ɗaya yi haka, sai ga Jibrilu. Allah ce ba sha haka me kake so ai ma?
La ilaha illallah.
Haka din da ya tuni ta je ga Rabbil alamin alwas da ya ce ya Rabbi, kawai shikenan magana ta kare. Ka san Annabi ya gaya mana, ya faɗa hadisi, ko yanzu in ka ce ya Rabbi, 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 nawa kenan? Bakwai. Sai Allah ya zo kusa da kai, ya sauko izo gunka. Haka ya zo a hadisin Buhari da Muslim. Izo ya ce bawana ka yi kirana, lalle ni na rene ka tun babu kai, tun kana mani, Har ka zamo gudan jini, ka zamo gudan tsoka, har na raya ka na busa maka rai, har ka fito ka gane ne, har kake cewa ya mai renona, ya mai, to na zo, me kake so?
La ilaha illallah.
Annabi ce baka sani ba, kai dai kana ya rabu nan kuma
Ƙara lafiya.
Eh, amma gashi ya zo muka yana cewa har yanzu haka yake a rubuce. In kai addu'a ana so ka hada da ya rabbi ya rabbi. In me kwazo ne kai, ka yi bakwai ka tsaya ka shigar da addu'a, kai bakwai ka tsaya ka shigar da addu'a, kai bakwai ka tsaya ka shigar da addu'a, tunda ba yawa ne da ita ba. Eh, haka ma'aiki ya ce alaihi salatu wassalam. To shine ya ce ya rabbi ɗaya tak, sai ga Jibrilu. Allah ce ka bar shi haka, me kake buƙata a yi maka? Ya ce ya rabbi, ruwan nake so a ɗauke. Sai Allah ce to a tura shi gangaren maka ina ya tafi wani ruwan. Amma Allah ce ruwan nan tun da kai haka ce a kawo shi, to ba za a ɗauke shi ba. Haka aka tunkuɗa ruwan ya tafi, suna kallon sa malamalan ruwan a sama yana gammo ina tafiya, suka yi shiru. To shi annabi mai rabo ne yake riƙe shi.
Sallallahu alaihi
Da suna da rabo me za su yi? Za su riƙe shi. Duk aka gama tattafiya kowa sai da annabi ce ai shi kenan ruwan ya ɗan ja, wani ya koma iya cibiya, wani iya gwiwa. Annabi ce ya tafi a hankali gida. Su kuma ga wa'annan kafiran suka yi tsabo tsabo, suka tafi ba kunya. An gane. Abu Ɗalib izo ya ce ya ɗana, kaga gashi wallahi katanku sun zube fa da yawa, kuma ga bishiyoyi da aka ɗan shuka, ruwa duk ya tafi, ya alkama duk babu. Sai ga Jibril ya zo. Ai Allah ce kai rahama ne kuma kai albarka ne. Ka gaya mutanen Makka da wannan ta shafa, duk wanda gidansa ya faɗi da asuba gobe zai ga gidansa ya dama inda asalinsa yake, haka zai dawo.
Allah ya ƙara lafiya.
Duk shukar da aka yi ko jiya aka yi ta alkamar, Allah ce da asuba a je a yanko ta, ta gama yi.
Ƙara lafiya.
Dabinan da aka shuka shi jiya, Allah ya ce in dai jiya aka shuka shi, wannan ruwan da ya taba shi to gobe a je a ɗebi 'ya'yansa. Haka kuwa me ya faru? Abin da ya faru, Jibrilu alaihi salatu izo ga annabi wannan. Annabi sai ya ce amma sa Abu Talib ya ce Amina, Jibrilu ya zo ya ce da ni duk wannan in shuka ko jiya aka shuka ta, a fita gobe da asuba za a yanke ta. Ko dabino, kaga dai dabino mai taurin kai. Amma Allah ce ko jiya aka shuka yau za, ko jiya aka shuka shi, wannan ruwan da aka yi washe gari a je abin nan. Da Abu Ɗalib ya hau kan dutsen Abaka bai sai yayi shela, ya shalla, ya tafi dutsen Safa ya shela, Marwa ya shela. Sai Abu Jahal ce to ka ji wata sabuwar magana kuma. Har ma shukar za ta ce to mu ta mu kwanan ta 12, alkama ce kuma sai ta wata 3 da yan kwanaki. Yace zan je in gani, mu ga yadda alkama za ta fito. Da asuba ya ma kasa bari asuba ta yi. Da daddare dare ya tafi gona ya je ilabe. Can asuba tana kawo kai ije sai ga gona sun kub da ije ya buɗe alkama sai ga duk ta yi.
La ilaha illallah.
Sai ce a'a, kaga yaro. Shi tunanin Abaja ma wannan abun da ya gani in shine kuɗi zai yi. Kaji shi duniya kan. Ai za ka ce ba Abaja eh la'anahu Allah. Allah ya tsine masa albarka. To mutanen da suka sallama akan wannan suna da yawa tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa to kullum ake so mutum ya ringa imani da tasalimi ga Annabi alaihi salatu wassalam. Domin duk wannan Allah yake ma irin wannan tagomashin, in baka same shi ba ai kaga an samu matsala. Allah ya samu dace. Na'am.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Yau. Na'am.